Barka da zuwa Sheikh Bash TV. A yau za mu koyar da yadda za a magance yawan matsalolin satar waya da mutane suke yi. Wanda mafi yawancin mutane ana ɗaukan musu waya ba tare da sun ji ba. To akwai hanyoyin da muka gano domin magance wannan matsaloli. Daga ciki akwai application da aka ƙirƙira wanda zai samar maka da shaidar cewa wani in ya ɗaukan maka waya a aljihu za ka ji shi. Da farko za mu shiga Play Store domin downloading wannan application. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai kai searching "Don't touch my phone". Kaga kamar gashi a nan wajen ka saka, sai mu taɓa. To akwai Don't touch my phone kala kala. To amma sai ka ɗauki wannan Don't touch my phone na Tick Apps. To ni da yake ina da shi, gashi ya nuna mun ina da shi. To sai mu je open kawai. To kaga daga ganin nan ma zai nuna maka cewa an ƙirƙiri wannan application ne domin rage matsalolin da suka shafi satar wayoyin mutane bacin suna aljihunsu. To sai yanda za ka saita shi domin ya sanar da kai. Da farko akwai wajen activated ɗin nan. To shi wannan activated ɗin shine zai baka damar idan za ka sa wayar taka a aljihu sai ka danna shi. To amma kafin mu danna, za mu fara duba wajen da za mu yi setting. Ga wani abu nan na alamun setting daga sama ɓangaren dama, sai ka danna shi. To ga shi nan, nan wajen saka pin ne. Idan za ka saka pin wanda da shi kana kama wanda ya satan maka wayar za ka ɗauka, sai ka kunna shi. To ni na kashe nawa ne saboda ina da shi, amma yanzu na kunna. Wannan kuma tone ne wanda zai baka shaidar eh, wannan wayar da aka zo za a sace ta. Misali ka ga yanzu ni na kunna nawa. Kaga gashi nan yana yi. To alamun cewar duk wanda ya ɗauki wayarka wannan tone ɗin ne zai shiga. Ga vibrating nan, shi kuma shine zai baka alamun cewa an taɓa maka wayar taka. Nan kuma gashi akwai surface mode wanda mutum ya taɓa da hannunka zai ji. Akwai pocket mode wanda a pocket mode ɗin za a bar shi. Sai mu tafi zuwa activated. Shi activated ɗin nan kuma kai tsaye ne kawai za ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka sa wayar taka a aljihu. Misali bara in gwada nawa yanzu. To sai in kashe wayar tawa, sai in saka ta a aljihu. To kun ga ina taɓa wayar tawa ta fito daga aljihu, sai ta fara min ringing. To sai in koma cikin application ɗin domin kashe wannan. To shi kenan na kashe kuma na ɗauki wayata daga aljihuna, wanda in sha Allahu duk wanda ya zo zai satan maka waya ya ji tai wannan abun zai ji tsoro ko ya wullar da ita ko kuma ka kama shi ka karɓi abarka, shi kenan. Wannan shine hanya mai sauƙi da za a dinga magance yawan sace-sacen waya a cikin al'umma. Sheikh Bash TV, danna subscribe domin samun waɗansu bidiyo da za su samar muku da sauƙi wajen amfani da wayoyinku. Mun gode.